Ya yanke me?
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Amma ba'du, ‘yan uwa, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum
Wannan ai kamar hannunsa zai ciwo.
Eh, kai hannunka zai ci. Me yasa ma ba za ka yi shi a tsaye ba?
A'a, Ali, ba mu da wani tripod ɗin anan? Wancan, yawa.
Ma a tsaye za ka bar shi tunda TikTok ne.
A yau muna 22 ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan 6 shekara 2025. A wannan wato makaranta za a ga sababbin fuskar 'yan uwa wanda insha Allah kowa zai yi ta'arifin sunansa wanda muke tare da su kafin mu shiga cikin abin da muke so mu tattauna a kansa. Sanin kowa ne yana cikin abin da yake damun al'ummar musulmi wasu. So da yawa wani lokaci idan aka ga wani guri wanda aka je aka farmaki waɗanda ba musulmi ba, a musulmi kai, an ja su zuwa ga addinin da ba na musulunci ba, to sai kaga hankalin mutane ya tashi, ana ta ture-ture, ana cewa ina malamai suke. Sai ya zamanto kusan kamar mas'uliyar addini, tabbas malamai su Allah ya ba jagorancinta, wannan dalilin yasa ake ce musu magada annabawa ɗin. Amma kuma mas'uliyar addinin ba su kaɗai Allah Maɗaukakin sarki zai tambaya ba, kowa Allah sai ya tambaye shi me ka gabatarwa addinin Allah lokacin da kake da ainihin wato rai. A based on wannan, kullum ina faɗa cewa ya kamata a ce wato maganganunmu su yi kaɗan, aikinmu ya yi yawa. Yadda al'ummarmu ta zama har ta kai ga sau da yawa wani lokaci nakan ji tsoron zuwa in faɗi wani plan ko tsari a social media, saboda wani lokaci wanda kake faɗan tsarin saboda su, wallahi wanda kishiyar haka, su wa'incan sai su ɗauki tsarin da kai ka kawo sai su yi aiki da shi, amma wanda ka faɗi tsarin saboda su, abin da kawai za su iya yi shine su yi kabbara su ainihin wato tashi. So a ƙarƙashin wannan, dukkan wani musulmi wanda yake jin wannan abin ya dame shi tsakaninsa da Allah, kamar yadda yake jin cewa wannan abin ya dame shi kuma tsakaninsa da Allah. Waldo muna da dama shirye-shirye da muke da shi akan irin wannan. So amma addinin Musulunci Allah bai sanya gudanuwarsa hannun wani mutum ɗaya ɗaya ƙwallin ƙwal ba. Ko annabi Allah ya ce huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi, sai ya ce wa bil mu'minina. Da haka ya zamanto tarihin addinin Musulunci ba zai taɓa cika ba sai an faɗi gudunmawar da Abubakar da Umar da Usman da Sayyidi Ali suka bayar, sannan tarihin addinin Musulunci zai ainihin wato cika. A based on wannan ne za mu gabatar da wani program yau a matakin farko, saboda watakila dole ne mu samar da yanayin da za a ci gaba da yi a babin ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. To dukkan wani musulmi da yake jin cewa kamar malamai suna da gajiyawa ta fuskar da'awa, kamar ya kamata a ce an je guri kaza da guri kaza an kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci, kamar yana ganin cewa a'a, an yi sakaci guraren da ya kamata a ce an tashi an je dan a yi da'awa ba a je ba. To alhamdulillah, dama ni na san cewa akwai ‘yan uwa waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu a wannan ɓangaren. Wa inna ma support ɗin da ya kamata a ce sun samu daga al'ummar musulmin ne Ita ce ba su samu ba. Da lokaci ya yi da duk wanda yake da wata gudunmawa da zai bayar, komai ƙanƙantanta, ya tashi ya ba da wannan gudunmawar, saboda muna so a gudu tare a ainihin wato tsira tare. A kan makallawa, farko mutane za su so su san cikakken sunanka, wa in kana na san duk da akwai mutanen da suna ganin fuskarka a social media, musamman a ƙauyuka da wasu gurare da ake zuwa da'awa. Na'am.
Alhamdulillah, sunana Suleiman Abdulkarim, kuma kamar yadda Malam ya faɗa, muke da shafin Darul Iman Da'awa Project da kuma Suleiman Abdulkarim a TikTok da Facebook. Masha Allah.
Ga kuma ragowar 'yan uwa da ake ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abubakar Ayuba Ragas.
To.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Faizu Yusuf Aliyu, ni ne sakatare na wannan tafiya ta da'awa, Darul Iman Da'awa Project.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Muhammad.
A ta baka ka ce sunanka Ibrahim Muhammad, daga nan baka yi wani ƙarin bayani ba.
To, mu dai mu ne masu bincike cikin Kur'ani, muna fitar da ijazul Qur'an, wato ilimin kimiyya da fasaha da yake bayyane a cikin Kur'ani, don gayyato wanda ba su yi imani da Kur'ani ba amma sun yi imani da ilimin kimiyya da fasaha, sai a nuna musu mu'jizozin Kur'ani ta wannan janibin don gayyato su zuwa musulunci.
Masha Allah.
So waɗanda suke biye da mu yanzu, don Allah duk wanda yake zai iya sharing ɗin program ɗin nan a duk inda yake da iko. So don Allah muna roƙon ƴan uwa ya zamanto daga cikin gudunmawarka mai saurare, in an zo magana kuɗi ko baka da ita yanzu, ya zamanto ko sharing ne in zaka iya yi zuwa wani guri, to ka taimaka don Allah kai sharing ɗin, sai ya zamanto man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Akaramakallahu, na san akwai ƙalubale na da'awa da abubuwa. So wannan kuma insha Allah za mu samu lokaci mu zo mu tattauna ya aka yi aka fara da'awar da dalilin fara ta da nasarorin da aka ci, kuma na san sanda ake samun nasarori ba a rasa matsaloli. Wannan dama ƙa'ida ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. So amma na daga baya-bayan nan, kaman na ga zaman da kuka yi da ɗan uwa Malam Sani Alkanawi. Bayan na ga zaman da kuka yi da shi ɗan uwa Malam Sani Alkanawi, to sannan sai kuma wato wasu ababe da suka ɗan biyo baya wanda suke da alaƙa da wato ƙalubale a 'yan kwanakin nan. So amma yanzu akwai kaman wani bidiyo da ka turo min wanda zan so masu saurare su ɗan saurari bidiyon tukunna na 'yan mintika.
Daga ciki barnan da Kiristoci suke yaɗa a cikin al'ummar musulmi shine idan ka je wurare kamar su Lere, Adamawa, Kogi, Kano da kuma wasu wurare, za ga kowa sun rarraba, sun kasa garuruwan musulmai, kuma suna ta cin karensu ba babbaka.
All in the name of our Lord Jesus Christ. We thank the Lord Almighty for His
Kuma al'ummarmu mun tsaya muna bacci, sai dai su fito a media su ɗan ɗaukar mana kaɗan kai, da ba su ma sawa ba.
Na karɓe ka a matsayin Ubangiji na da mai cetona. Lalle ka yi wannan kalma.
So yanzu Allah ya kama sun fara sa mana shi, muna ganin abin da suke yi. Idan kana son ka sani, a Lere misali akwai wannan Abdullahi Abubakar. Shi Abdullahi Abubakar nan yake yi, Bafulatani ne. So Musa MB Azaman, watan wannan kenan da kuke gani a sama, suka yaudare shi suka mai da shi Christianity. Sai Azaman ya sa masa, ya ci gaba da supporting ɗin shi, aka ci gaba da shiga cikin Fulani domin a yaudari Fulani a mai da su Christianity. Bari ku ga kaɗan daga cikin abubuwan.
We give you praise.
Saurare shi ku ji abin da zai ce.
We give you praise, we are on a mission trip. These are the Fulani people. We are coming to deliver this device to them.
And over 2,000 people were just finished our mission work. So this is what we want to use. If you have this, any of the meter charger in your community, house and different language, we use solar energy to charge it. So some of them cannot read and write, over 90% of them. So we give them this and we do this level after teaching class to them.
Bayan nan kuma wannan da ya yi shi kan wannan a Lere Local Government da kuma wasu wurare ƙauyuka a Saminaka. Wannan da ya yi a Lere Local Government, wasu wurare a Saminaka da sauransu, da yawa gare su mutanen da ya riddar bayan barinsa addinin Musulunci sun kusa 500. Kullum kuma shiga yake cikin daji, ba dare ba rana, yana yin seminar, yana tara mutane, duk yana mai da su Krista. Wannan abin kada kai tunanin a nan kaɗai ya tsaya. Banda shi, idan ka duba wurare kamar su Pastor Chris, kaga Pastor Chris, Christ Embassy, satin da ya wuce kafin sallah sun je nan Abuja, sun je sun ɗebo yara daga makarantu, sun ce suna skill acquisition. Musulmai da yawa ya ba su kalma na kafirci, su koma kafirai. Shi ma kusa ido.
I believe in your heart. Say it after me. Lift up your hand. Say, "Father, I believe with all my heart that Jesus is the Son of the living God. I believe that he died on the cross for my sins. I believe."
Alaikum. To ga one of the kati, gas wannan katin na karɓa daga wani student in ɗan school ɗina ne. Ga shi nan an rubuta new convert card.
Bayan Christ Embassy sun gama nasu.
Ya ƙare ko?
Ya ci gaba ma gaba ɗaya. Na ganin mun ɗan je talla ne, akwai gaba in ya tafi gaba. In kai forwarding zai za ka same shi.
Ranar Lahadi ne ake gayyata musulmi su zo cikin coci da mazanmu da matanmu, a ce za a koya masu sana'a, za a ba su jari. Ba a yi sai ranar Lahadi. Idan kuma aka yi shi ranar Lahadi, suna nan suna saurara koyarwar da ake yi, a hankali ake indoctrinating ɗinsu. Ni da wani mun yi interview wanda aka yi a garin Kano a cikin Tudun Wada, wanda wani Living Faith Church suka gayyace shi ya tafi skill acquisition, daga nan ya zama Krista, har yanzu yana Kristanci.
Sabon Gari.
Mun tattauna da wata ita ma a garin Kano cikin Tudun Wada, wanda wani coci suka gayyace ta ita ma skill acquisition, a hankali ita ma ta fara zuwa coci, tun Lahadi ta zama Krista. Wannan kaɗan daga ciki kenan abin da za mu bankaɗo muku daga cikin asirin Kiristoci. Ku ci gaba da bin mu, kuna sauraron mu. Za mu kawo muku wanda ke faruwa a Adamawa, za mu kawo muku wanda ke faruwa a Kano, za mu kawo muku wanda ke faruwa a Katsina, Sokoto, da kuma waye yake aikin nan. Kai ba su ma bar Kogi ma, nan Kogi akwai suna nan suna aiki, can cikin Adamawa suna nan suna aiki, kuma kowanne daga cikin su mun san wa ke aiki a Adamawa, mun san wa ke aiki a Kogi, mun san wa ke aiki, duk mun san su. So babban abin da nake son ku sani, yan uwa masu albarka, shine idan za mu tsaya mu yi aikin Allah, mu tsaya mu yi aikin Allah. Idan ba za mu yi aikin Allah ba, mu san ba za mu yi aikin Allah ba. Kada ku dinga tunanin a ƙauyuka ake al'amuran. To sun dawo yanzu suna sa shi a intanet. Kaga intanet ɗin da ake sa shi, sai zo yaranka za su gani, kuma za a yaudari yaranka. Ba yaran Fulani ba kawai ake yaudara, za a zo a yaudari.
To a wannan na saka ne nan ya zama muƙaddima saboda a fahimci ƙoƙarin da 'yan uwa suke yi. Wallahi ga duk musulmi wanda ke rayuwa a Najeriya, duk wanda bai ba da gudunmawarsa ba, bai da wani uzuri a gaban Allah. Saboda wani abin da yake ɓata min rai, idan an ga wata matsala irin wannan wacce za a ce wasu sun samu matsala an rindantar da su, kuma a dokar ƙasa ba su yi laifi ba, dama ce suka samu, sai suke amfani da damar wanda mu muka kasa amfani da damar. Kuma dama duk lokacin da ɗan banza ya miƙe, ɗan kirki ya zauna, dole sai an samu matsala. So yana da kyau a fahimci ba zuwa za mu yi kullum kawai mai ta surutu mara na iska. Ya kamata an ce ana biki a gidan sukari, ya ce magani a ƙasa. Kowane musulmi ya yi tunani tsakaninsa da Allah a abin da yake samu a shekara na arziki, na neman kuɗi da yake, don girman Allah, nawa ne addini ya amfana da shi kai tsaye? Nawa ne?
Mu daina yaudarar kanmu, wallahi tallahi addini ba zai taɓa yiwa ba in ba kuɗi. Shi yasa na rasa sanin yaushe mutane suka samu matsala. Wai idan na zo yanzu na sa bana a bayana da account na ce gashi a taimaka, wani in ya rasa abin da zai zage ni da shi sai ya koma sai ya ce wai na zama ɗan neman kuɗi, ana sa account. Kuma na rantse da Allah na faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ka cire yaƙi ban san wani abu a duniya da yake buƙatar kuɗi kamar da'awa ba.
Gaskiya ne.
Wallahi yaƙi ne kaɗai ya fi da'awa buƙatar kuɗi.
Wannan haka ne.
Amma wallahi in ka cire yaƙi, to ni dai a iya sani na ban san wani abu da yake buƙatar kuɗi ba in za a yi shi sama da kiran mutane zuwa ga addini.
Gaskiya ne.
Wannan fa dalilin yasa muka ga Ƙur'ani yayi ta shela yana maganan a ciyar. Wani lokaci ai amfani da uslubin anfiqu, wani lokaci ai amfani da uslubi na har Allah a ba da rance. Wanda wannan dalilin yasa lokacin da Allah ya ce a ba da rance, Yahudawa suka ce ai ko tunda Allah ma yana neman rance, ashe Allahn talaka ne, mu ne masu kuɗi. Allah ya mai da martanin cewa laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Har sai da ta kai Allah yana faɗa cewa ha antum haula'i, ga kunan ku ɗin nan, tud'auna litunfiqu fi sabilillahi, ana kiran ku zo ku ɗauko kuɗin ku ku bayar saboda addinin Allah, amma fa minkum man yabkhal, cikin ku akwai maruwata. Allah ya ce wa man yabkhal, duk mutumin da ya ruwa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, masifar ruwa kansa za ta ƙare. Wallahu al-gani, saboda dama Allah mawadaci ne, wa antumul fuqara, ku ne talakawa. Kuma Allah ba zai kyala addini ya ci gaba da tafiya a haka ba. To idan har Allah da kansa a Qur'ani zai ce an fiƙo ku ciyar, ya ce man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana, dan Allah wa zai ba Allah rance, kyakkyawar rance? To yaushe ne saka account number cewa a ba da kuɗi don a yi aikin addini, in banda al'umma ta lalace, wai ya zama abin zagin wani ko sukan wani? Yaushe ne? Wataƙila wani na iya cewa ai waɗanda aka ba kuɗin suna ci ko sun cinye. Ina ruwanka? Kai abin da ka riga ka bayar dama don wa kai?
Allah.
Dan Allah kai. Na sha faɗa na ce bai buƙatar shaidar wani ɗan adam a duniya da shaidar Allah. Allah ya ba da shaida cewa Yahudu da Nasara suna cin kuɗin mutane. Allah ya ce inna kasiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nas bil batil. Allah ya ce suna cin dukiyan mutane ta hanyar ɓanna. Amma lokacin da suka yi imani da abin da suke kai, cin da malaman ke yi ya hana idan an ce wa mabiyan su kawo su ki kawowa? Bai hana ba. To wani yanzu bai ma baka ba, an ce a kawo bai ma kawo ba, kuma bai da dalilin an cin, amma zagi yake yi da tuhuma, yana ganin cewa an yi mai an cin. Saboda haka ayoyin da suka yi tahziri dangane da ƙin infaki, Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa ayoyi guda biyu ko uku a Ƙur'ani da izharin addini. In ka duba za ka ga suna da abin da ya yana da alaƙa da abin da ya shafi me zai biyo baya bayan addini. Ka ɗauki huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli, suratul bara'a. Abin da ya biyo baya magana ce ta infaki Allah yi. Sannan ka ɗauki a huwa alladhi arsala rasulahu, suratul safi. Abin da ya biyo baya, ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, shine abin da ya biyo baya. Saboda haka a mu dama mun riga mun kai matakin da ba abin da ya dame mu, abin da muka tasa a gaba. Wani lokaci bayan Allah da suka tsayu don su je su yi da'awa, zaka samu ba ma wai a je a yi da'awar ba ne mutane su musulunta babban ƙalubalen. Bayan sun shigo musulunci, yadda za a yi maintenance ɗinsu, a riƙe su, shine yadda za a shine babban ƙalubalen da ake ainihin wato fuskanta. So don haka nake so in ba shi ɗan uwa dama ya wasu zantuka, daga nan sai mu faɗa. Wannan shine babban ajandar da take gabanmu, kuma in Allah ya da aka maka lawo za mu dinga samun lokaci bayan lokaci muna tattauna irin waɗannan matsalolin da suka dame mu na addini, kuma da izinin Allah za mu ga yadda za a yi A haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfe da duk kuma wanda muke ganin zai iya ba addini gudunmawa don mu ga cewa an gudu tare an tsira tare. Akarmakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya tara mu a wannan babban makaranta, makaranta mai albarka, makarantar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kara wa makarantar nan albarka, kuma ya kara masa mutane masu saurarenta, kuma ya kara wa mutane masu saurarenta, ya ba su ikon aiki da abin da suke ji. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka ga bidiyon da ya gabata, to kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ke faruwa. Kullum muna receiving audios, calls, recording daga wurare daban-daban, kamar yadda ka san police aka ake mana. Ran nan wani ya kira ni, waya na ya ringing, sai ce ga wa'innan mutanen nan da yawa sun shigo Ganye Local Government na Adamawa State, suna ta riddar da mutane. Ran nan muna zaune kawai kirrrr, sai aka kira mu aka ce ga Mamman Mamman nan ya je ziyara wurin wani former Reverend Father wanda ya musulunta, Abdullahi Divine Aliyu Zin a Jalingo. Da muka je, ya je wurin shi, mu kuma gaba ɗaya akramakallahu 40,000 ne account ɗinmu. Ta ya ma za mu fara zuwa Jalingo? Haka muka haɗu da ni da malam, muka dogara ga Allah, muka ce bari mu shiga hanya, don shi Mamman Mamman ya mai wasu tambayoyi wanda sai ya turo mana tambayoyin, muna ba da ansa ta WhatsApp, muna ba da ansa, sai amsoshin da ba za su yi haka ba. Dole muka shiga hanya. Cikin taimakon Allah sai Allah ya nuna mana girmansa. Akwai aikin da muka yi a ofis ɗinmu da daɗewa muna jiran kuɗi ya shigo, sai Allah ya sa kawai sai kuɗin nan ya shigo muna kan hanya. To da kuɗin nan muka yi tafiya, lallai mun ga mu'jiza ta Ubangiji. Amma ƴan uwa, kamar yadda nake gaya muku, wa'annan Kiristocin da kuke gani, kamar shi Abdullahi ɗin nan da kuka gani wanda aka mai da shi Kirista, ya yi live video shekaran jiya. A live video ɗin shi ya kike faɗa cewa a rana yana samun mutum 70 da yake riddarwa.
Wani Abdullahi ne aka mai da shi Kirista?
Wani ba Divine Aliyu ba, wani Abdullahi daban.
Na gane.
Wannan Abdullahi sun je su mai da shi Krista, Allah ya taimake mu muka je muka yi ta mai da'awa, har muka yi ta mai, muka ƙarfafa shi, muka fita da'awa tare da malam.
Saboda kamar ya taɓa zuwa nan mun yi program.
Kwarai da gaske, ba mai da ba wannan Abdullahi ba.
Na gane.
So wannan mun fita da'awa da shi, muka shiga Jalingo, muka yi abin da ake cewa open mosque, muka buɗe masallaci, muka je muka gayyato Kiristoci suka zo cikin masallaci, muka masu da'awa, aka samu mutane sun shahada a wurin. Muka ƙara mai ƙarfi, ya ci gaba da yin da'awan shi. To shi Abdullahi Abubakar kuma wanda ke nan garin Lere a Kaduna, kullum yana mai da mutum 70 Kirista. Kuma sai ya gaya mana yanda yake mai da mutane 70 ɗin Kirista kullum. A live ɗin ya ce idan suka zo da safe za su kafa tebura tebura na ba mutane magani, za a ce za a ba mutane magani. Ga paracetamol, ga anti-malaria, ga menene, magunguna dai na dubban kuɗi. In aka tara magungunan, akwai tebura na likitoci, akwai tebura na masu bishara. Kafin ka je wurin teburin likitoci, sai ka je teburin mai bishara, ka tafi kayi an maka wa'azi na Kiristanci. In ka karɓa, akwai ɗakin da za a kai ka ci gaba da maka da'awa amma magani a wurin. In ba karɓa ba, shi ma ɗakin ka daban wanda za a maka da'awa a wurin a baka magani. Dukkan ku in ba ku karɓa ba da wanda suka karɓa, za a ce an jima za a haɗu a kalla fim da dare. To fim ɗin nan da za a kalla da dare, za su sa maka fim na Yesu ne, sai su ce Yesu ya mutu ma zunubinka. Sai su ce mutum nawa ne za su karɓa su amince cewa Yesu ya mutu ma zunubinsu? Musulmai fa, sai su ɗaga hannu. Daga nan sai a ba su kalman kafirci. To wannan abin kullum da nake muku magana yana faruwa. Yana faruwa a Kaduna, yana faruwa a Kano, yana faruwa a Adamawa, yana faruwa a duk kowane gari da kuka sani. Babban ma abin da ke faruwa da muka faɗa ɗazu a cikin bidiyon nan shine a ce ana koyar da ku sana'a. Yaudaran yanzu, sabuwar yaudaran shine za a koyar da ku sana'a, sai a tara ku a wani wuri a ce za a ba ku jari. Daga nan sai a yaudare ku, sai a yaudare ku, sai a cire ku daga addinin Musulunci. To wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da muke fuskanta. Sai ka zo ka ga Kur'anan da muke badawa, hijaban da muke badawa su ƙare. Akwai kwanaki muna da kayan aiki da yawa, muna da hijabai da yake malam akramakallahu, muna ɗan sana'a, muna sai da kwamfutoci da wasu abubuwa, muna da shago, duk kashi 40 na riban mu sai mu ɗauka mu sa a cikin da'awa.
To malam, gaba ɗaya ma ya cinye jarin. Da'awan ya cinye jarin gaba ɗaya. In ka je shagon mu zai zama abin tausayi. Hijabai muna siyowa, kaza muna siyowa, dukka gabaki ɗaya sai suka zo suka ƙare gabaki ɗaya malam, suka ƙare. Kur'anan mu sun ƙare, hijaban mu sun ƙare. Mu ba ma maganan kamar yadda su suke, in suka zo su tara mutane su ba su abinci su yi wasu abubuwa. In suka ajiye mutane daga safe zuwa yamma har abinci suke ba su. Mu kam abubuwan nan gabaki ɗaya sun ƙare. Muna ta ƙoƙari mu ga yadda za a yi ma mu same su mu sake ci gaba, kuma sai abin yana gagara. To sai kuma wani babban abu ya fito gaban mu. Babban abin da ya fito gaban mu, mun je dajin Baturiya Saminaka. Muna zuwa wurin muka ga wata baturiya ta yi babban coci a Lere Local Government. Cocin nan da ta yi, sai ya zama a cocin nan Fulani suna da yawa a cikin cocin. Fulanin ma ba na area nan ba. Idan Fulani ya kafirta a Niger, sai a ɗauko shi a kawo shi nan area. In ya kafirta a nan area, sai a ɗauke shi a mai da shi Niger. Wani Fulani in ya kafirta, sai a mai da shi Maiduguri. Ba Fulani ba, har da Hausawa. Amma Fulani sun fi yawa, su ne soft target ɗinsu. Ka har wa'inda ba Hausawa ba, har yarurruka daban-daban. Kai, mun je Kogi da'awa wata rana, tambayan da limamin masallaci ya mun a Kogi. To wallahi limamin an riga an gama ruɗa shi, Kiristoci a zagaye suke da shi. Da taimakon Allah muka an same tambayoyin, muka taimake shi ya samu ya fahimci abin. Liman, to balle ma musulman da ke garin. To kamar yadda muke ce, muka ga dajin Baturiya sun yi makaranta, makarantar nan suna da ɗaya a Maiduguri, suna da ɗaya a Kaduna, suna da ɗaya a mai sunan garin nan, a Niger, suna da ɗaya a Bauchi, to wurare daban-daban har da Makurdi.
To ka yi maganan makarantar Baturiya, masu saurare gaskiya za su so su yi. Kawai a dunkule ka kawo su. Me watakila ba mamaki a ɗauka sunan wata makaranta ne makarantar Baturiya, ko ya abin yake?
To ita makarantar Baturiya, kar makalla, wata Baturiya ce ta zo Najeriya. Da ta fara da Kaduna, sai ta siya hekta kaman guda 200.
A Kaduna a wace local government?
Kaduna, A Lere Local Government.
Baturiya yar wace ƙasa ce?
Ba mu san kasanta ba.
An dai san
Mun dai san Batu Ingila ce to.
Bature Ingila ce.
Eh, ƙwarai da gaske. So da ta zo sai Kwarai da gaske.
Ta tsallako daga can. Ta zo ta siye katafariyar gona.
Kwarai da gaske ya
Ta haƙura da jin daɗin Ingila, ta zo Najeriya tana rayuwa saboda tana da manufa.
Haka. Bayan ta yi wannan, sai ta gina coci babba, ta yi wurin, ba kuma Kaduna kawai ta yi ba, ta yi a garuruwa daban-daban domin ta mai da musulmai su zama Kiristoci. Bidiyon nan da na sa shi a Facebook, a TikTok ɗina, sai wani Kirista ya zo ƙarƙashin bidiyon, wannan bidiyon ce ai saura kaɗan musulunci ya zama labari a Najeriya. Wallahi text messages ɗin da suke kenan, message dan illan da suke. In kuka tuna Azaman da ya mutu, kafin ya mutu yana cewa yana tunanin sun fi mu yawa yanzu a Najeriya. Bakin shi ya faɗa wannan abin, ka tuna? To irin wannan maganan da suke, sun san illan da suke kullum. In mutum ɗaya na samun mutum 70 kullum, a wata mutum nawa ya samu? Sama da 700, mutum ɗaya cikinsu. To yanzu yaran nan da suka yi ridda, sai muka ga an ɗauke su an kai su wani makaranta a Jos. Da aka kai su wani makaranta a Jos, dukkansu sai suka yi karatu na ɓata musulunci wanda ba za su iya ba. Musulunci ya fi ƙarfin su. Duk tambayan da kai wa musulunci, musulunci na da ansa, kuma ansan mai gamsarwa. Sai dai wanda bai sani ba, kuma ko wanda bai tambaya ba. In aka zo aka ma shubuha, baka nemi malamai ka tambaye su ba, baka nemi masana ka tambaye su ba, sai kaga an barka ciki. So wa'annan yaran ana masu training malam, training na yanda za su yi da'awa. Amma mu fa, idan mutum ya musulunta sai a ƙyale shi kara zube, ba mai training. Akar makallahu, daga Disamba zuwa yanzu mun samu mutanen da suka musulunta sun kai nawa?
At least dai za su kai 5,000.
Kwarai da gaske. Daga Disamba zuwa yanzu, amma mutum nawa muka ma training?
Babu.
Mun ƙyale su, mun koya masu sallah kawai, sun ci gaba da tafiya. In aka je aka kama su aka juya su, kuma za su juya. Akwai garin da muka je malam, mutum 40 muka samu suka karɓa shahada. Amma da muka koma garin yanzu, mutum uku muka tadda suna kan shahada. Uku.
Saboda me?
An masu training, Kiristoci sun je sun same su, sun ce masu wayannan mutanen yan kaza ne, sun karere, sun ce mu Boko Haram ne, mun ba su kaya ne, za mu dawo mu kashe su. Sai mutanen suka bar addini. Wai mu yan Boko Haram ne, mun ba su kaya ne, za mu dawo kuma mu karɓa kayan kuma mu kashe su.
Yanzu kaga kwanan nan akwai wannan shi fasto Ko Umar Yusuf ne ko Yusuf Umar ne. Kaga yana faɗa cewa daga cikin dalilan da ya sa ya bar musulunci, lokacin da ya taso a musulunci an karantar da shi wannan on magana ka cewa ba wata magana da musulunci bai da amsa.
Kwarai da gaske.
Na cewa Annabi Isa Allah ne. Saboda cikin aƙidar musulmi sun faɗi cewa ba mai halitta sai Allah. Wannan ita ce hujjarsa ta ɗaya. Da ya binciki Ƙur'ani sai ya gane cewa Annabi Isa yana yin halitta. Sannan musulmi sun ce babu wanda ya san gaibu sai Allah. Kuma da ya binciki Ƙur'ani sai ya samu cewa Annabi Isa ya san gaibu. Saboda haka Allah ne. Sannan ba mai kashewa ya raya sai Allah. Da ya bincika Ƙur'ani sai ya samu Annabi Isa yana kashewa ya raya, wannan dalili ne akan cewa shi Allah ne. Sannan sai ce kuma ba mai gafarta zunubi sai Allah. So amma ita wannan gaba ta hudun bai kawo hujja a Ƙur'ani ba. Sai ya tafi can cikin Bible, sai ce a cikin Kokarantawa ne. Wannan ka gani tunda ba sanin littafi mai tsarki ne ba. To shine cikin amsar da na bashi. Na ce masa na farko, har ya bar musulunci, ita kalman alkhalqu a Larabci mafi karanci tana zuwa da ma'ana guda takwas. Na ce akan iya ganin alkhalqu a Qur'ani da ma'anan alkadibu. Na kawo Allah ya ce inna ma ta'buduna min dunillahi awsanan wa takhluquna ifka. Da haka kaga nan kirkirin ƙarya suke yi. Shine ma'anan alkhalqu. To ayar da ya kafa hujja da ita cewa Annabi Isa yana yin halitta da Suratul Ma'ida da Suratu Ali Imran, can ta ce wa takhluqu, nan ya ce anni akhluqu. Ba alkhalqu da ake nufi ba da ma'anan wanda Allah ke shine ijadu shay'i min al-adam, samar da abu daga babu, shine abin da ake magana. Dan shi cikin abin da bai sani ba har yabin musulunci, bai karanta ilimin da ake ce masa alwujuhu wan nazair wajen fassara Qur'ani ba. So in ya ɗauka cewa da inda ya ga ginin kalma iri ɗaya ma'anar ta ɗaya ne duk inda ya ganta, to ya ma yaudari kansa. Kuma ko da yake ganin ya san addinin musulunci, har ya fice daga ciki bai gama sanin shi ba. To shine sai na ce wannan abin da take nufi da anni akhluqu shine at-taswiru ne, haɗa wani abu ya bayar da wani abu. Na ce amma da zai koma daga farkon ayan ya karanto, zai ga Annabi Isa ya ce wa rasulan, ni dan saƙo ne, ila bani Isra'ila, anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Kaga dan saƙo ne, ba yadda za a yi kuma a ce Allah ya aiko Allah.
Gaskiya ne.
Kaga anni akhluqu lakum min at-tin at-taswiru ne, saboda ƙasar da Annabi Isa ya kwaɓa ya haɗa wannan da wannan ya samar da wannan, shi ya halicci ƙasar ko Allah ne halicce ta?
Allah.
Allah ne halicce ta. Wani abu ya haɗa da wani abu sai ya samar da wani abu, sannan wannan ɗin ma da ya samar sai da ya ce bi iznillahi, da izinin Allah. Muka ce to da sauran shi ya koma ya yi karatu, har yanzu bai ba. Maganan gaibu da ya kawo, na ce masa muna da gaibu biyu, akwai gaibi muƙayyad, akwai gaibi mutlaq. Abin da kai kake faɗa, Annabi Isa ya ce wa unabbi'ukum, ina ba ku labari. Dama na ce mai kalman annabi daga abu biyu ne, imma minan nabuwati ko minan naba'i. Wannan yasa Imam Hafs yake karanta ya ayyuhan nabi'u, wannan ya a Warshu ya karanta ya ayyuhan nabi'u, wannan ya karanta ya ayyuhan nabi'u, saboda ɗaya tana nuna matsayi na ƙarshe, ɗaya kuma tana nuna wanda ke ba da labari a madadin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ayar da take maganan cewa qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah, gaibi mutlaq take magana. Abin da ke sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa babu wanda ya sani in ba Allah ba. Sannan daga ciki wa ma yashuruna ayyana yub'asu. Shi yasa daga cikin gaibin da Allah ya bar ma kansa da annabawa da mala'iku da kowa ba wanda ya sani sai shi, ita ce alƙiyama. Sai na ce to wannan wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Idan a zamanin Annabi Isa ya faru, wani ya zo gurin shi ya ba shi labarin abin da ya ci da abin da ya baro daga gida. Da ba shi ba ne mafi ban mamaki da shi Annabi Muhammad bai rayu ba tare da Annabi Isa, kuma ya ba da labarin Annabi Isa din.
Gaskiya ne.
Kaga in wannan hujjar ce da ita ake zama Allah. Na kawo ayoyi irin su gashi nan, Allah dama ya ce nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul al wa nabbi'uhum, kaga ka ba su labari an daifi Ibrahim bai ma nan akai. Kaga sannan na kawo hujja ta uku Cewa wannan cewa yana kashewa ya raya, har yanzu an sa shi a hannun shi a madadin mu'jiza ne, amma ba shi ke shi yasa ya ce bi iznillahi. Sannan wannan ne ai Allah ya ce min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin faka annama qatala an-nasa wa man ahayaha faka annama ahaya an-nasa jami'a. To su ma wayanci sai su zama alloli da wannan hujja.
Allahu akbar, gaskiya.
Kaga ba zai yi ba. To sannan na ce maganar da ka ce yana gafarta zunubi, na ce wannan kaga ba aya cikin Qur'ani, dan mu Allah ya faɗa mana huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Shi ya fi cancanta a ji tsoronsa shi. Na ce to in ka samu hujja a Bible an ce Annabi Isa yana gafarta zunubi, to kaga wannan hujja kai ta shafa, mu ba ta shafe mu ba. Kamar yadda da yanzu da ka zo ka ce Annabi Isa Allah ne, sai ka ce daga Bible ne, to kaga ba mu da issue da kai. Dan dama aqidar ka ita ce dama Annabi Isan Allah ne, sai kuma ka janyo hujjar ka sai ka ce daga Bible ne. To me matsala? Kaga ba mu da matsala. To wannan kaga based on maganar da ka faɗa, kawai sai dai rashin sani, amma ba wata matsala a da da yanzu da malamai ba su da amsa akan ta kan kowace irin matsala.
Gaskiya ne.
Na'am.
Kuma ya Sheikh, in ka duba Act of Apostle chapter 2 verse 22 na Bible, ya ce Jesus Christ is a man. Jesus Christ mutum ne. Approved of God amongst you, wanda Allah ya amince da shi daga cikin ku, with wonders and miracles and signs, da kuma mu'jizozi da miracles da kuma alamomi, which God did, wanda Allah shi ke yi, and you yourself are witness to, kuma shaida ne cewa Allah ke yi. Kaga ko a Bible bai nuna Yesu ke yin mu'jizan ba, Allah ke yi. So bi iznillah ɗin nan shi ma akwai a Bible, bi iznillah. Kuma Allah kuma ya faɗi a cikin sura, that's the Numbers a Bible. Allah ya ce God is not a man. Allah ba mutum ba ne da zai yi ƙarya ko kuma ɗan mutum da zai yi mantuwa. Kaga Yesu ana ce mai son of man a Bible. Kuma Allah ya ce shi ba mutum ba ne a Bible ɗinsu. Kuma tauhidin na a cikin Bible, in ka je Exodus chapter 20 verse 3 to 6, "And thou shall have no other god beside me." Kada ku samu wani abin bauta koma bayan Allah. And thou shall have no any graven image. Kada ku yi hoto ku ce shine Allah, kamar yadda 'yan Catholic suke yi, su yi hoto su ce "Mary, Mother of God, pray for us." Suna bauta wa gumaka, kamar yadda su yi wani hoto su ɗauko aktoci ba na fim fa, su rataye shi, su sa hoton shi a ɗakin su, su ringa mai sujada, suna cewa shine Allah. Cewa ya thou shall not bow down to them. Kada ku yi wani hoto ku mai sujada. No serve them, kada ku bauta masu. For I thy Lord, dan ni Allah ubangijinku, thy God, Allahnku, is a jealous God, ina da kishi. Kaga shi kanshi Bible din sun kafircewa Bible din. Akwai la ilaha illallah a la ilaha illallah a Bible. Misali ya Sheikh, a John chapter 17 verse 3, karara la ilaha illallah ne a gurin. Yesu ya ce, "And this is life eternal." Wannan shine hanyar samun janna, aljanna. That they may know you, su san ka, the only true God, kai kadai Allah, kai ne ubangijin gaskiya. And Jesus Christ whom you have sent, kuma ni Yesu Kristi kai ka aiko ni. So idan Yesu ya ce kai ka aiko ni, whom you have sent, da turanci muna cewa a person that is sent must be carrying a message from the sender. And a person that is carrying a message from the sender is therefore a messenger of the sender. Therefore, Jesus is a messenger of God. Abinda na ce shine wanda aka aika dole ya zo da saƙo daga wurin wanda ya aiko shi. Kuma in ka zo da saƙo daga wurin wanda ya aiko ka, ka zama mai saƙon wanda ya aiko ka. Kenan ka zama annabin wanda ya aiko. Dan annabi ya zama mai saƙo, mai saƙo ne daga Ubangiji. So wannan simple, sun kasa fahimta ne, sai Krista ya ce maka ya ce in the beginning ai Yesu Allah ne. Menene dalilin ka? Za su ce in the beginning was the word, a farkon lamari akwai kalma, and the word was with God, kuma kalmar na tare da Allah, and the word was God, kuma kalmar Allah ne. Sai su ce shine Allah. Sai muka ce a ba ku fahimci ayan nan ba, ba ku fahimci ayan nan ba. Ai ayan abin da ya ce in the beginning was the word, bari mu maku shi a wani turanci daban don ku gane. In the beginning was the speech, and the speech was with God, and the speech was God. Farkon akwai, bari mu mai da shi a Hausa wani kalman daban. A farkon lamari akwai magana, maganan na tare da Allah, kuma maganan na Allah ne. Menene magana? In ka je Genesis 1, labarin halitta a Genesis 1, zaka ga ya ce Allah ya halicci sama da kasa, babu haske, sai Allah ya ce haske kasance, sai haske kasance. In ka ce da karanta ga Allah yana so ya halicci dabbobi, sai ya ce dabbobi kasance, kaza kasance. So in the beginning was the word a John 1:1 da suke cewa Yesu ne kalman. Shine a farkon lamari akwai kun fayakun. Allah na halitta abubuwa da kun fayakun, kuma kun fayakun ɗin nan na tare da Allah, ai kalman shi ne, in ya faɗa abu zai halitta, in bai faɗa ba ba abin da zai halitta, kuma kalman nan na Allah ne.
So Allah ya sa mu dace.
To kan mu shiga wani Yana da muhalli.
Eh, kan mu shiga wani babi daban. Kwarai da gaske.
So amma yanzu kaman kwanan nan gaskiya na ga wata tarka-tarka ta taso. Tana da alaka da kamar yadda na faɗa, na ga tattauna ku da ɗan uwa Malam Alkanawi. Kamar akwai wani guri da ake so a mallaka wanda yake da alaka da wannan tafiya da ake.
Gaskiya ne.
Kuma gaskiyar magana yana cikin ƙalubalen da muke da shi. Kuma in son samu ne, ya zamanto gaskiya aikinmu, kamar yadda na faɗa, ya kuma ganganu yawa.
Wannan gaskiya ne.
Kuma al'ummar musulmi, duk wanda zai ba da gudunmawa, don Allah ya bayar bisa ga kyautata zato. Kai da dama ka bayar kana so ne abin da ka bayar Allah ya baka sakamakon, dama ba wanda zai iya biyan ka idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Gaskiya ne.
Wani lokaci bayyana aiki dan a ƙarfafa mutane, a nuna ga abin da suka bayar, ga abin da aka yi, yana da nashi amfani. Sannan wani lokaci yana da tashi matsala. Ni ban gamsu ba gaskiya a ce sanda kuke tsarin addini da kowane irin step sai an bayyana ga halin da ake ciki. Saboda sau da yawa kaman hanya ce za ka bi, in kana tafiya kana bayanin cewa ga inda za ka je, to akwai ran da wallahi wani sai ya ji ya datsa hanyar, in gada ce, kafin ka ƙaraso kanta ya karya ta.
Gaskiya ne.
Allah ya sa an gane abin da nake nufi. To tunda akwai mu, akwai waɗanda ba mu ba, waɗanda ba mu ɗin nan ba, su kansu sun kasu gida biyu. Akwai wanda suna so a zauna lafiya a ƙasar. Tabbas mun saba da su a addini, amma mutanen kirki ne ta fuskar mu'amala, suna so a zauna lafiya, ba sa son rigima. Akwai kuma waɗanda ba sa so a zauna lafiya ɗin. An gane? Akwai wanda ba sa so a zauna lafiya ɗin. Ina fata an fahimta. So algata malam, mutane za su so su je ƙalubalen da ya taso kwanan nan da hasashen da ake da shi da me za a yi. Amma raguwan al'amura na ƙalubale na da'awa da yadda aka fara ta, tsakani da Allah yana buƙatar mu ware ma abin lokuta ne.
Insha Allah.
Bayan ware masa lokuta, to ina ganin har lambobin waya za mu buɗe mu ba mutane dama.
Insha Allah.
Wanda zai bugo waya ya bugo, wanda yake da shawara da zai bayar ya bayar, wanda zai tuntuɓe ku ta kai tsaye, ga lambobin ku nan ya tuntuɓa.
Gaskiya ne. Haka.
Na'am.
To alhamdulillah, da muka ga irin makarantar nan sai muka ce bari mu fara mu ma irin makarantar. Kawai muna cikin zaune muka ga su yin irin makarantar suna yakan mu ta wannan makarantar, in mutum ya kafirta a kai shi wannan makarantun. Sai muka ce mu ma bari mu yi irin makarantar, sai muka yi suna, muka yi logo, ba mu samu riba. Da muka yi logo ba mu samu riba, kawai sai muka je an ɗaga wani coci za a saida. Kuma cocin na tsakiyar wurin musulmai. Kuma irin wuraren da ake zuwa a ja mutane zuwa coci a ce za a yi skill acquisition. Muka ga cewa idan al'ummar musulmi suka mallaki wannan cocin, za a ba da gudunmawa sosai wurin ganin an samu abin, an daina janyo musulmai cikin coci. To da muka je sai aka sa muka tambaye su nawa ne cocin nan za mu siya, suka ce me za mu yi a gurin? Sai muka ga musu za mu yi gidan marayu ne wanda za mu rinka ɗaukan marayu da Krista da musulmi duka a taimake su. So ba mun yi normal shiga ne muka je wurin. Ce za a ɗauki Krista da musulmi duka a taimake su, suka ce a irin shi suke so. Muka ce to nawa? Suka ce naira miliyan 50. Da suka ce miliyan 50, sai muka ce to ta ya za mu yi mu haɗa kuɗin nan? Muka zauna muka yi shawara, muka ce to ta ya, tunda muna da mabiya da yawa a social media, ya ba za mu kira mutane ba tunda wurin nan na da muhimmanci? In muka ga wa musulmai cewa idan musulmi guda 50,000 kowa ya bada 1,000 ɗaya, yau za mu samu miliyan 50 mu biya kuɗin. So a social media din muka ga yawan mutanen da muke da su, idan muka faɗa cewa 1,000 ɗaya, kila a rana ɗaya ma za mu haɗa mu biya abin nan a wuce wurin. Sai muka fito muka ce in musulmi guda 50,000 suka haɗa mana 1,000 ɗaya, za mu samu miliyan 50. In musulmi 5,000 suka haɗa mana naira dubu goma goma, za mu samu miliyan 50. In musulmi 10,000 suka haɗa mana dubu biyar biyar, za mu samu miliyan 50. In musulmi 20,000 suka haɗa mana 2,500 biyar, za mu samu miliyan 50. In musulmi guda 50 suka haɗa mana miliyan ɗaya ɗaya, za mu samu guda 50. A hankali muka saki bidiyo, akar makallahu ya shek, sai muka fara ganin a hankali abubuwan na ta shigowa. Wata rana sai muka ga ranar farko an samu 80,000. Alhamdulillah.
Rana na biyu muka ga abin da muke tunanin a ranar za a gama haɗawa, muka ga 80,000, muka ce, "Ah, mu ci gaba da bidiyon, kila wani ya gani." So rana na biyu muka sake yin wani bidiyo, muka sake yi. To ikon Allah, an je Idi, ranar Idi muna da naira 800,000 bayan kusan sati ɗaya da farawa. Ci to bari mu ci gaba da yi mu gani. Haka aka yi ta yi a hankali, a hankali, a hankali, har suka akwai lokacin da suka ba mu, suka ce mu zo mu biya kuɗin cocin nan, in ba haka ba za a wannan. Sai muka ga mutane, to ran Talata za a rufe wannan kuɗin da suka ba mu, za su ba wasu dama su zo su yi. Talatan ya kai, muka ga muna da 2,500,000. To mu yanzu ba za mu iya tinkaran jama'an nan da 2,500,000 ba gaskiya, balle ma mu ce muna ana neman miliyan 50. Suka ga mana cewa to yanzu sun bar ma mutane za su iya zuwa. To muka ga ma jama'a, to yanzu fa an bar ma mutane za su iya zuwa. A hankali shine ka gani ya Sheikh, muka je muka samu dan uwa Sheikh Alkanawi, shi ma muka samu muka yi wani bidiyo da Baban Chinedu da sauransu da Malam Ashaka a Kano domin a pushing abin nan. To da muka yi pushing, muka yi pushing, ina ganin mun je Kano da 3.5 million ne. Cikin yardan Ubangiji har Allah ya kai mu ga miliyan 12 a jiya. So amma jiyan nan da muka je muka same su, muka ce za ku karɓa miliyan 10 a hannun mu deposit kafin ya kai 12 kenan, sai mu kawo maku sauran, mu ba ku ma mu lokaci. Suka ce ai sun ba mu lokaci a farko ma ba mu ba da komai ba, amma yanzu sun riga sun ba wasu dama kamar yadda suka ga mana sun zo. Yanzu ai cinikin abin ma ba miliyan 50 ba ne kuma. Suka ce wani ya zo zai ba da miliyan 55, mutum ɗaya musulmi zai yi amfani da wurin ya mai da shi gidan shi. Su ba su ma son su ba mai gida, amma sun fi son wanda zai yi gidan marayu. Sai muka su, amma shi ɗin ya ce zai ba da miliyan 55. Wani coci sun zo sun ce za su ba da miliyan 58. Jiya suke ga mana haka, suka ce in mun yadda za mu ba da miliyan 60 to mu kawo kuɗi, amma yanzu ba miliyan 50 ba ne kuma. Sai suka ba mu wani takarda, suka ce mu je mu bincika, kamar muna tsoron maganar filin ne, mu je mu bincika mu gani a wurin masu binciken abin fili, mu gani ko da a ba sai ka faɗa sunan wurin ba. Sai muka je muka bincika a wurin masu binciken abin fili, sai muka ga takardan da gaske ne, a gwamnati ta san da takardan, kuma gwamnati ta ba cocin wannan gurin, a wurin gwamnati suka siya. Aka ba mu namban gurin da komai da komai. Muka yi, muka kira lawyer ya mana legal search, ya ce mana babu matsala a wurin ko ɗaya. Muka tabbatar da ba matsala. Aka buga mana takarda, lawyer ya ba mu wani takarda ya ce babu matsala a wurin nan, mu je kawai mu biya kuɗin wurin na ci gaba da tafiya wurin. So mu kuma sai muka yi ta magana, mun ga muna ta magana akar makallawo, iya abin da muke da shi har yanzu miliyan 12 ya ƙi ƙaruwa. Kuɗin nan wanda idan da mun rufe ido a kwana ɗaya za mu haɗa kuɗin nan. Amma Allah ya saka ma wanda suka yi ƙoƙari da alheri. Malam, akwai wani wanda ya gagarumin jarumi cikin su, jarumin gwarzo, shi kaɗai ya tura miliyan 1. Sai jiya kuma wani ya ƙara tura miliyan 1 kuma, mutum biyu kenan suka tura miliyan ɗaya ɗaya. Amma sauran su ma sun yi ƙoƙari, wani 100,000, wani 10,000, wani 5,000, wani 1,000, wani 500, har mai 200 akwai. So wannan shine abin da ke gaban mu. Kuma wurin nan me muke son mu yi a wurin ma, bari ka ji ya shi.
Eh, ai dama cikin abin da nake so, kalmar da ka faɗa da turanci, me ka faɗa turancin? Silmene ne?
Center?
A'a, ban da santa. Ko A silki menene?
Na manta.
Kization ne, wane ne son?
Skill acquisition.
Wannan turancin sai ka fassara mu wasu.
Yawwa, gaskiya ne. Skill acquisition da muke magana, yan uwa masu albarka, shine ya Sheikh, muna maganan cewa wuri na koyan sana'a.
Ko kuwa?
Za a koya ma wasu yanda ake yin sabulu, za a koya ma wasu masu musulunta da sauran mutane masu yanda za ka yi na'am, ƙwarai da gaske. Duk za mu koyar da sana'o'i daban-daban har kwamfuta.
Kuma kaga yadda ka faɗa maganan koyon sana'a, hatta makarantun addini nan gaba, musamman waɗanda suka wuce mataki na ibtida'iyya, ya kamata da makarantun boko. Tunda yanzu kwanan nan, ba zan faɗa ba, akwai hukumomin da za su ɗauki aiki wanda yake da alaƙa da tsaro.
Alhamdulillah.
Yanzu ɗalibin da za a ɗauke shi aiki a harkar tsaro, sawa'un ɗan sanda ne ko soja ko jami'in tsaro na farin kaya ko custom ko immigration, wanda ya zo da wata takarda Ya iya wata sana'a, ya fi saurin samun aiki a cikinsu sama da wanda karatu kawai bai yi kowace sana'a ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma idan za mu faɗa ma kanmu gaskiya yanzu, musamman ga waɗanda suke 'ya'yan talakawa, haɗa karatu wanda yake da alaƙa da sana'a shine min babi aula gare su.
Gaskiya ne.
To da yanayin ƙasan ba sai an faɗa maka yadda take ba.
Haka ne.
So yana daga cikin problem, in ba Allah ba dama ba wanda ke iya ɗaukan nauyin ɗan adam wajen bashi abinci kullum ya ci. Kuma za ka ko ɗanka ne ka haifa, idan ka ce kai kuɗi za ka yi ta bashi kullum ya ta kashewa, baka koya mai hanyar yadda zai nemi kuɗin ya rayu ba, to za ka ga ran da duk ka bar duniya ka bar shi cikin rigima.
Wannan gaskiya ne.
So wannan tsarin, mutane su fahimci cewa guri ne yanzu ake so a siya, kuma da sunan addini za a siye shi. Sannan gurin nan da aka yadda za a siyar da shi, coci ne za a siyar. Sannan kuma bayan karantar da addini, abu ne da zai shafi al'umma, musulmi da wanda ba musulmi ba. Sannan abu mafi muhimmanci banda koyawa mutane addini, a ce a samar da gurin da zai dinga intajin ɗalibai wanda za su yi sana'a su riƙe kansu bayan an koya musu addini.
Gaskiya ne.
Wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda yake muhimmi. To gashi ana neman kuɗaɗe masu yawa haka, wanda ni a abin da na sani a ƙasar nan, arzikin da Allah ya yi wa wasu mutane, wannan kuɗin da ake nema kuɗi ne da bai wuce wani mutum ƙwaya ɗaya bai sai ma wata yarinya mota.
Gaskiya ne.
Alga ta malam, ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Eh?
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Haka ne. Kuɗi ne da bai wuce wani mutum ɗaya ba ya buɗe ma wata yarinya shago da wannan kuɗin. Amma dan ka gane harkar addini akwai jarrabawa a ciki, gashi an zo ana ta abin nan. So insha Allah wa'annan fuskoki da ire-iren su, hatta shi Sheikh Suleiman Yahaya, za mu yi magana da shi insha Allah. Zan samu lokaci, za mu gayyato shi jihar Kaduna, zai zama shine baƙonmu.
Insha Allah.
Za mu tsara program a wannan waje, za mu yi da shi. Sannan akwai masallatai, za mu kai shi mu gabatar da shi, ya gabatar da karatuttuka.
Insha Allah.
So yanzu jama'a, a tsakani da Allah muna neman kuɗi ne. Wayannan ƴan uwa ne, harkar addini ta haɗa mu da su, kuma part of aikin da ya kamata mu yi ne su suke yi. To da haka muka ga cewa wajibi ne mu ba da gudunmawa mu kanmu akan abin da suke ainihin wato yi. Tunda addini ba zai yi ba a tare waje ɗaya a ce duka ko sai an yi aiki iri ɗaya. Dalilin da yasa Allah Maɗaukakin sarki, duk da wani siyaki ne na daban, talata da khulu min babin wahidin, kar ku shigo ta ƙofa ɗaya, wa da khulu min abwabin mutafarriqa. So yanzu ga waɗanda kullum in matsala ta faru an riddantar da mutane, hankalinsu ke tashi su turo mana saƙo, su yi istirja'i, su ce to yanzu malamai aiki ya same ku. To aikin ba malamai kaɗai ya sama ba, har da ku masu saurare. Wannan aiki kowa ba ya same shi. Saboda haka kowa ya zamanto akwai gudunmawar da zai bayar. Kuma da izinin Allah daga nan zuwa wani lokaci muna buƙatar waɗannan kuɗaɗe a haɗa su. Ba ma masu a faɗi wannan filin da ake magana a wace jiha ne, a wani location ɗin ne a nan gurin, saboda wasu dalilai. Kuma abin da su Kiristoci suka yi a dokar ƙasa ba su saba ba ta fuskar tashi su yi da'awa, su kira zuwa ga addinin su da gaske, saboda dokar ƙasa ta ba su dama su yi haka. Su ta fuskar su sun tashi sun yi abin da ya dace ne. To akwai buƙatar mu ma mu tashi mu yi abin da ya dace ne ta fuskar mu. Wannan shine. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira ya ce mana, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowa ya duba ya ga me ya gabatar wa da kansa dan gobe. Da haka ina kira zuwa ga al'ummar musulmi, dan Allah duk wanda yake da gudunmuwar da zai bayar ya bayar. Akwai account number a nan wajen, a karanto mana account number din, ni in faɗa da kaina.
Gaskiya ne.
Ba shi ba ne a nan?
A zai rubuta.
To a karanto mana account number ɗin nan. Sannan idan an karanto account number ɗin, shine Wato ni zan faɗa da Hausa, kai ka faɗa da Turanci.
86. Na'am.
86.
86.
Kaga 86 ko?
Eh.
86.
Haka.
80.
80.
57.
Na'am.
Sai 04, sai 27. Wannan da Hausa kenan, bari in ƙara maimaitawa da Hausa: 8680570427. Turanci.
An sa musu.
Wanda suke TikTok an sa, alika rubuta account ɗin a ƙasan nan gurin.
Na'am.
Sterling Bank ne.
Sterling Bank.
Eh.
86 Darul Iman Da'awa Project.
So kuma ni mai magana da na faɗa, bayan na faɗa kamar yadda kuka faɗa, yanzu inda za a samu adadi na mutum, yanzu mutum miliyan nawa muke da shi a population a Najeriya?
Wallahi. Miliyan 250.
To ana maganin population sama da mutum miliyan 200. To ni yanzu da na faɗa, ni mai magana, kaga 86 ko?
86.
80 57
04
04 27.
27.
To ni yanzu da na yi magana yanzu, a bari in gani.
Sterling Bank.
Kamar nasa 8 Na gan 86, kamar nasa 86, sai na sa 68 86.
86. Na'am.
8
80.
Gashi nan. To ni yanzu da nake magana yanzu, tunda an ce a saka, da za a samu mutum dubu nawa?
Mutum, in aka samu mutum 50,000 suka sa 1,000 ɗaya, za mu haɗa kuɗin. In aka samu mutum 10,000 suka sa naira 5,000 5,000, za mu haɗa kuɗin.
To a rago.
In muka samu mutum 5,000 suka sa dubu goma goma, za a haɗa kuɗin. In muka samu mutum 50 suka sa miliyan ɗaya ɗaya, za a haɗa kuɗin.
Mutum 50.
Eh.
Ka gani? Kuma wallahi akwai masu arzikin da za su iya saka naira miliyan ɗaya ɗaya nan take ba tare da kowa ji wana ba.
Wallahi. Gaskiya.
Amma bari mu tafi wancan matakin. Yanzu an samu mutum a dubu biyar biyar, mutum nawa ne za su haɗa wannan kuɗin?
Na'am. Mutum 10,000.
Mutum dubu nawa?
10.
A lissafa mu dubu biyar biyar na mutum 10 nawa kenan?
50,000.
50,000. To ni mai magana bari zan saka na mutum 10 tun daga kaina, mahaifiyata da raguwan iyalina.
Allahu akbar.
Saboda haka dan Allah muna kira duk wanda saƙonmu ya kai mai yana da halin da zai saka naira 5,000 abin da ya sama a wannan account ɗin ya saka, saboda aikin addini za a yi.
Haka.
Saboda haka gashi nan mun saka, muna kiran kuma mutane dan Allah duk wanda yake da abin da zai yi a taimaka dangane da wannan program ɗin. Wannan shine. Saboda haka a kuma wannan bidiyon, iya wannan sanarwar da aka faɗa da account ɗin, da izinin Allah za mu fitar da shi.
Insha Allah.
Za mu abin nan kuma bayan ni na yi, da izinin Allah, ɗaiɗaikun mutane da na sani suna da zuciyayin irin waɗannan abubuwan, za mu tuntuɓe su don mu ga sun ba da gudunmawa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah.
So ban sani ba, yanzu kana da wani kira na ƙarshe yanzu?
Eh, zan yi kira daga nan kuma na san mutane suna ta sa kamar yadda ka sa, malam. Muna roƙon Allah kamar yadda ka sa wannan 50,000 ɗin, Allah ya ninka ma dukiyanka sau 50,000.
Amin, amin.
Wanda ya sa 100,000, Allah ya ninka mai dukiyan sau 100,000. Wanda ya sa 200,000, Allah ya ninka mai dukiyan shi 200,000. Wanda ya sa miliyan 1, Allah ya ninka mai dukiyan shi miliyan 1. Wanda ya sa 1,000, Allah ya ninka mai dukiyan shi 1,000. Kuma Allah ya ba mu duka gabaki ɗaya fawzan aziman jannatun na'im. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah kuma ya tabaraka ta'ala ya albarkace abin da muka yi gabaki ɗaya. Wannan abin da kuke yi, ƴan uwa, mu fatan mu shine yau mu haɗa kuɗin nan, yau yau ɗin nan, dan muna tsoron za mu iya rasa wurin.
Yana ma ta kiran ka, pastor.
Pastor na kira na go? Ka gani. So dama sun ce mana mu yi ƙoƙari mu zo yau. Mu yi ƙoƙari mu zo yau don akwai mutane a kasa. So in Allah ya in muka gama live ɗin zan kira shi in ce mai dan ya haƙuri mu gani zuwa yamma. In Allah ya so a cikin live ɗin nan mun iya haɗa kuɗin nan, to masha Allah. Amma bari in ga maku wani abu, yan uwa masu albarka. Project ɗin nan na yin gurin da za a yi training masu musulunta su zama masu da'awa, ba za fa mu fasa shi ba. Mun ɗauko shi kenan. Ko da mun rasa cocin nan, sai mun yi shi.
Insha Allah.
Balle ma in Allah ya da ba za mu rasa ba. Nasara ne gare mu mu siya cocin nan. Kada coci su ƙara siya, dan coci yanzu su ne highest bidders. Su suka kawo, sun ce za su ba da miliyan 58. So su ne highest bidders. So in Allah ya taimake mu muka mallaki wurin nan, to alhamdulillah. Hakar maka Allah, ina ganin shine abin da nake so in faɗa. Ka gani ban ma san ana kira na a waya ba, kuma gashi kuma pastor na kiran mu. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Eh, Allah ya sa mu.
So ga akan number nan an saka a nan, A nan sai dai ban ka rubuta a nan gurin.
Ga mutane suna cewa sa account number.
Ni ban ga ya appearing ba ne a nan.
Ga number nan, amma ba faɗi bankin ba, Sterling Bank ne.
Wannan Husaini Jikan Noma ne yasa.
Okay.
5704 27.
Sterling Bank, oh.
Darul Iman Da'awa Project.
So ‘yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Irin waɗannan abubuwan in ba sun zama dole ba, yanzu ya kamata a ce akwai mutanen da in an yi tsari tura masu irin wannan za a yi ta ƙasa. Su ba da gudunmawar da a yi aikin ba a ma san ina kuɗin ya fito ba, kawai aikin aka gani. So wannan shine dalilin da yasa nake cewa ya kamata maganganun mu su yi karanci, aikin mu ya yawa. Kuma duk wanda zai bayar dan Allah, kakka damu da wai daban wasu mutane, la'akari da yadda malinta take a baya. A da baya zaka ga malami shine asfalus safilina ta fuskar rigar da yake sawa da gidan da yake zaune da abincin da yake ci da iyalansa. To har yanzu tunanin wasu alamar malanta ta Allah ya kamata yana tunanin kana malami na Allah, ai bai kamata a ganka da riga mai kyau ba, bai kamata a ganka da mota mai kyau ba. Alhali kuma yanzu wannan motar taku, in ba sa'a ba, kafin kowa ya fita uzurinsa na kansa nashi wanda ya shafi rayuwarsa, za ka samu ya tafi uzuri bakwai ko takwas wanda ya shafi addini.
Gaskiya ne.
Eh, ko sama da haka.
Motar ma ta aro ce ya Sheikh.
Ka gani?
Wallahi.
Allah zai kawo.
Insha Allah.
Eh, insha Allah, Allah zai kawo. So wannan yana ciki. To da haka sai ya zamanto wani in an ce a bada kuɗi ai aikin addini, in ya kalle ka, ya kalle shigarka, sai ga kai, anya ko in dai ba wannan kuɗin kake ɗiba ba, ta ina za ka yi kai wannan rayuwa?
Sun manta mu ma muna zuwa kasuwa.
Bayan wannan ma, kama ajiye maganan ana bambancin mu da sahabbai.
Wallahi.
Idan aka ce a bada gudunmawa su, idan mutum babu, zaka ga tashin hankalin da yake shiga. Shi yasa kaga sanda Allah yake maganan ba laifi, sai ya ce wala alal ladina idza ma atauka litahmilahum, ba laifi ga waɗanda in suka zo suka ce ka ɗauki wani abu ka ba su dan a tafi jihadi. Qulta, kai annabi ka ce musu, la ajidu ma ahmilukum alaihi, ban samu abin da zan ba ku dan ku tafi jihadi ba. Allah ya ce wa ya tawallau wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Daga mutum ya juya baya gaban annabi yana kuka saboda baƙin cikin ga matsala ta addini a taimaka ta taso, ba shi da shi, zai juya ya bar gaban manzon Allah yana kuka. Amma mun sai ga mutum, to kaga mafi karanci idan kana musulmi aka ce ga wasu mutane sun tsayi za su yi addini, za su kira zuwa ga Allah, in kana da gudunmawa ta kuɗi ka bayar, in kana da gudunmawa ta lokaci ka bayar, in babu, mafi karanci ya zamanto kana iya musu addu'a da fatan alkhairi, ba wai ya ka kulla musu sharri ba. Shi yasa kullum nake cewa a babin tarbiyya, masu tunanin a ɗauki makami a yaƙi tunanin banza ne. Saboda me? Damar da muke da ita ta da'awa, wannan damar fa annabi ya rasa, dalilin da yasa yin hijira ya bar Makka ya tafi Madina. Sannan al'ummar da ba a yi mata tarbiyya ba, ta saba da abu biyu: lokacinta ta ba da shi saboda addini, idan ana buƙatar kuɗi ta bayar saboda addini. Dan Allah, wanda bai iya ba da lokacin shi ba, bai iya ba da kuɗin shi ba, shi kake tunanin ya ɗauki ran shi ya ba addini? Kaga ɓata lokaci kake, ba zai taɓa yiwuwa ba. So saboda haka insha Allahu dukkan ƴan uwa da suke kan irin wannan hanya, wannan mu'assasa, wannan makaranta a shirye take, za ta haɗa kai, za ta haɗa ƙarfi da ƙarfe don a yi aikin addini da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah.
Allah kuma ya ƙari ‘yan uwa da lafiya, ya ƙara muku rufin asiri wanda za a ci gaba da yin wannan aiki na da'awa insha Allah.
Amin. Amin. Amin.
‘Yan uwa da suka ba da lokaci suka saurara, muna musu godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kana iya ƙara.
Kana ganin za a kira sunayen wanda suka ba da gudunmawa?
A ba sai an kira ba.
A masu addu'a.
A kawai ba sai an kira ba.
A masu general addu'a ke.
Eh, sai dai kai musu general addu'a.
To Allah ya saka.
Duk wanda ya ko kai baka san shi ba, Allah da ya saboda shi ya san.
Gaskiya ne.
Ba shi kenan ba.
Haka ne.
Nan mun bayyana ne kawai saboda abu biyu. Abu na farko shine a ƙarfafi wasu.
Amma asalin abin da ya shafi taimako, Allah ya ce in tubudu sadaqati fa ni'ma, in kun bayyana sadaka kuka bayar, madalla. Amma Allah ya ce wa in tukhfuha, da za ku ɓoye ta, wa tu'tuhal fuqara, Ya fi zama me shi yasa Qur'ani yake maganan ciyar da dukiya, sai ce alladhina yunfiquna amwalahum, sai ce bil laili wan nahari, sai ce sirran wa alaniya, dan ya nuna bil laili, kaga takdimin dare, wanda ya nuna yin ta da daddare yafi yin ta da rana, sirran sannan wa alaniya, wanda ya nuna cewa yin ta a ɓoye yafi yin ta a bayyane.
Oh, khair.
Saboda haka duk wanda, akwai wani bawan Allah a Nijar, ina kyautata mai zato.
Allahu akbar.
Mutumin nan Allah ya mai arzikin da kusan yana faɗa cewa shi dai daga shekara kaza bai san wani abu da yake nema a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda bai mai ba. Na daɗe a rayuwata in ga mutumin da yake da dukiya kuma yake aiki da ita da ikhlasi, ma'ana zai yi abu kuma bai buƙatar duk duniya a sani, daga kai in yi sai Allahn da yawa su kaɗai yake buƙatar. Kai da aka yi ta hannunka sai shi, sai Allah. In ba wannan ba, duk duniya har yanzu a kowace munasaba ya ƙi yadda cewa ko da sunansa mai kira cewa yana yin wannan aiki.
Allahu akbar.
So haka ya kamata kowa ya ginu, sanda duk za a yi abu ya zama hammun mu shine ya aikin ya zama na Allah ne, ba rabon kowa a ciki. Allah ta'ala ya samu
Ashe ka tuna mun wani abu, kwanan baya mutum 32 aka riddar a Nijar. Kuma muka zo muka samu labarin Mamman Mamman ya ja riddar da mutane 500 a Nijar, Fulani. Wanda Fulanin nan, kaman abin da ke faruwa, su ainihin wasu, akwai wasu Fulanin da 'yan Nijar suka mai da su kaman masu yin gashin nan su yi hasken nan da sauransu.
Bararoji kenan. Bararoji.
To ba a kyautata masu mu'amala sosai. So dalilin haka ana kiransu wanda ba su bin Allah, ko wani wanda ya fassara man abin da ake kiransu wanda ba su bin Allah. Dalilin haka sai Kristoci suka je suka shige su, kamar yadda dai muke cewa maguza, muke cewa wayannan in suka tuba a ce masu tubabbu, to haka su ma suka masa Niger. To yanzu ran nan guda 100 da suka yarda. Sai muka ce to mu muna son mu shiga Niger a je a yi da'awa, a nuna masu Christianity nan ba shi ba ne, musulunci shine gaskiya. Amma mun kasa samun yadda za mu je. Akwai wani gari ana ce mai Isu ne, to sun je wurin sun riddar da mutane da yawa. So da wasu wurare haka. Eh, Isa ko?
Isa.
To
Cikin Najeriya ne ko?
Niger.
An wuce bodan Najeriya kafin.
A'a, Isa ai kaman tana Najeriya ne, sai dai ko Isan guda biyu ce.
Akwai a Niger, akwai a Niger.
Amma ta wurin ne zaka shiga wurin.
Eh, kafin ka karasa bodan Nijar ne.
Yawa, eh, sai ka je Isa ne zaka shiga.
In ka wuce Magama.
Haka. So lalle sun je wurin gaskiya sun riddar da mutane da yawa, kuma muna son mu je. Eh, muna son mu je wurin. Sa'annan Allah ya saka da alheri. Ka so ka buɗe layin telefon, ka manta.
Eh, a'a, ina nufin nan gaba.
Okay, to insha Allah.
Eh, tunda ai yanzu wannan muƙaddima ne na abin da muke ciki yanzu. Kaga ba a faɗi yadda kuka fara da'awa ba da nasarori da aka samu da matsaloli.
Haka ne.
So nan gaba insha Allah in mun sake sa za mu yi program na biyu.
Insha Allah.
To za mu buɗe layin waya mutane su bugu. Amma yanzu maganan a kawo kuɗi shi ya fi damun mu, kar a buɗe layin waya wani ma ya zo ya kawo wata matsala ya ƙoƙarin sauke mu daga abin da muka zo. Ka san mutane mutane, to yanzu muna maganan a kawo kuɗi ne, shine abin da ya fi damun.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ya Allah ya sa mu dace.
Amin. Duk wanda ya bada, Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Allah kuma ya sa su fi haka, Allah ya ƙara musu arziki.
Allah ya mu dukiya albarka.
Amin.
Duk wanda ya bada 1,000, Allah ka ninka masa su 1,000. Wanda ya bada 2,000, Allah ka ninka masa su 2,000. Wanda ya bada 10,000, Allah ka ninka mai su 10,000. Wanda ya bada 50,000, Allah ka ninka mai su 50,000. Wanda ya bada 100,000, Allah ka ninka masa su 100,000. Haka wanda ya bada miliyan 1, Allah ka ninka masa su miliyan 1. Kuma Allah ka shirya mana zuri'an mu, Allah ka yi musu albarka, kuma Allah ka karfafe mu a cikin wannan addini. Allah kada ka gajiyar da mu akan wannan addini. Allah ka kawo mana tallafinka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Duk wanda aka yi.
وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.